Wannan zai sa matarka ta ji ta ruɗe, ta kiɗime, ta ji duk duniya ba wanda take so sama da kai. Irin wannan ne za ka ga mutum ko da ya saki mace ta dinga bin malaman tsubbu, so take ta dawo gidansa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، أما بعد، ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka lamari na auratayya lamari ne mai girma. Duba da cewa gabaki ɗayan mu ta wannan hanyar muka zo, babu wani ɗan adam da bai san cewa ta wannan hanyar aka same shi ba. Idan muka duba cewar dukkan 'yan adam sun zo ne ta wannan hanya ta aure, to ya kamata a ce ma'abota ilimi su suke da alhakin bayyana wa mutane. Bai kamata ba a bawa wasu jahilai da wasu mutane masu bayyanuwa da rigar fasikanci saboda neman duniya. Abu ne mai matuƙar muhimmanci ɗa namiji ya yi ƙoƙari ya san dukkan abin da matarsa take so, wane guri ne matarsa ta fi sha'awar ya taɓa, wane guri ne in ya taɓa ba ta jin daɗi. Wajibi ne miji ya laƙanci sirri na kwanciya da sirri na wasanni da ‘ya mace, domin wannan shi ne zai dawwamar ya ɗorar da zamantakewar aurensu. Yin sakaci wajen hakan yana iya bayuwa ga miji ya kashe wa matarsa ƙuruciyarta, ya danne mata sha'awarta, ya zamanto cewa ba ta jin sha'awar komai. A duk lokacin da yake takarta za ta ji kawai tana yin aikin wahala ne. Shi kuwa aure so ake kowa ya samu gamsuwa tsakanin ɗa namiji da ‘ya mace, kowa ya tabbatar da cewa buƙatarsa ta biya, kuma mace ta gamsu da cewa mijinta jarumi ne, ƙwararre ne wajen iya biya mata buƙata. Shi ma miji ya gamsu da cewa matarsa jaruma ce, ƙwararriya ce wajen iya gamsar da shi tare da biya masa buƙata. Idan kuwa aka rasa hakan, ana iya buɗe ƙofa zuwa ga aikata alfasha. Miji zai iya sha'awar macen da ba tasa ba, mace za ta iya komawa ta riƙa harin mazan da ba nata ba. Don haka ka alkinta matarka, ka ba wa matarka kariya ta hanyar kyautata kwanciya da ita da kyautata wasanni da ita. Wannan shi ne garkuwa mafi girma da za ka bai wa matarka daga kallon mazajen da ba kai ba. ‘Ya mace wata aba ce mai taushi, babu abin da yake mallakawa ɗan adam ita sama da a tausasa mata. Haka jikin ‘ya mace gaba ɗayansa abu ne mai taushi, babu abin da zai jawo ra'ayin ‘ya mace sama da taɓa mata guraren da suke da taushi a jikinta. Ba sai na buɗe abin ba, in ka fahimci wannan ka fahimci babban sirri na mallakar ‘ya mace. Babu shakka dukkan wani guri mai taushi a jikin mace, mace tana matuƙar gamsuwa, tana samun jin daɗi idan an taɓa mata shi. To sai dai akwai wasu gurare guda huɗu na musamman waɗanda muka ambaci cewa in kai wa mace, ka taɓa wa mace gurin, ko in ce kana taɓa mata wajen, to in Allah ya yarda za ka mallaki zuciyarta. Amma fa da sharaɗin ta zama matarka. Duk mutumin da ya taɓa matar da ba tasa ba ya san hukuncinsa a wajen Allah, ba ruwana. Muna maganar matarka, yadda za ka mallake zuciyarta ta ji ta damu da kai. Guri na farko wanda idan ka taɓa wa ‘ya mace kake mallake zuciyarta shine tafukan hannayenta. Mace tana tasirantuwa ƙwarai da gaske a lokacin da namiji ya riƙe mata tafin hannu. Riƙewa mace tafin hannu yana kai saƙo dandanan cikin zuciyarta. Wannan yana ba da saƙo sosai ga ‘ya mace. Guri na biyu shine goshinta. Tayyib, ‘ya mace tana tasirantuwa ƙwarai da gaske lokacin da ɗa namiji ya sumbaci goshinta. Saboda goshi shi ma yana cikin guraren da suke kai saƙo zuwa ga zuciyar ‘ya mace. Musamman macen da ka tabbatar da cewa tana son ka sosai da sosai. Shi yasa a shari'ar Musulunci ba a so ka auro matar da ba ta son ka. Domin idan mace ba ta son ka, babu abin da za ka yi mata ka burge ta. Saboda haka in ka sumbaci goshin matarka, za ka ta limshe ido, alamar cewa ta samu jin daɗi da wannan abu da ka mata. Kuma za ta ji ka daki zuciyarta kai tsaye. Wannan sumba ɗin ba goshinta ka sumbata ba, wallahi zuciyarta ka sumbata. Wannan tabbataccen abu ne. Kar ku ɗauki abun a matsayin wasa. Don haka mazaje, ku riƙa yi wa matanku kiss a goshi. Mu ne Hausawa ba mu waye ba. Yanzu kuka duba Larabawa, har 'ya'yansu za ka ga suna wa. Ko ɗanka ne, in kana yawan sumbatarsa a goshi, zai ji ƙaunarka tana dira a cikin zuciyarsa.
Zai ji yana son ka. Shi yasa ya tabbata wani sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai manzon Allah ya sumbaci a ɗaya daga cikin jikokinsa, sai wani yake mamaki ya ya sumbaci goshinsa. Manzon Allah ya ce, ba kwa sumbatar 'ya'yanku dama? Ya ce, mu al'adar mu ba ma yi. Manzon Allah ya ce, ai ko Allah yana dab da ya cire tausayi daga zuciyarku. Kaga kenan sumbata tana kai wani saƙo na ƙauna da tausayi da jin kai daga zuciyar wanda yake so, daga zuciyar masoyi zuwa ga wanda yake so. Da haka ku riƙa wa matanku sumbata, ku riƙa musu kiss. Guri na uku shine shafawa mace kumatu. Kumatun ƴa mace yana ɗaya daga cikin guraren da suke kai saƙo dandanan na soyayya zuwa zuciyar mace. Shi yasa duk sanda namiji ya taɓa kumatun matarsa da hannunsa, galibi zai ga dan ta haɗa hankalinta kansa gaba ɗaya. Wani lokacin in ya shafa kumatunta zai ga ta sunkuyar da kai ƙasa. Wani lokacin kuma zai ga ta ɗago kai ta kalle shi. To idan ka shafi kumatun matarka kaga ta sunkuyar da kai ƙasa, to tana buƙatar kai mata kiss a goshi ne. Idan kuma ka shafi goshinta kaga ta ɗago kai ta kalle ka, to tana buƙatar ku haɗa ido, ido cikin ido. Domin ƙwayar idaniya tana kai wani saƙo na soyayya wanda harshe bai isa ya kai ba. Shi yasa akwai wata kibiya ta soyayya da take cakar zuciya, tana fitowa ne daga ƙwayar ido zuwa ƙwayar ido. Duk namijin da bai ƙware wajen iya kallon ƴa mace ba, to ba zai mallaki zuciyarta ba. Da haka ka san irin kallon soyayyar da za ka yi wa matarka. Kana shafa kumatunta, in ta sunkuyar da kai sumbaci goshinta. In kuma an dace kai ta ɗago, to yi mata kallo kaɗan, karkata fuskarka, ka ƙurawa idonta ido, kar ka ƙifta idonka, tare da ɗan yin murmushi kaɗan. Wannan zai sa matarka ta ji ta ruɗe, ta kiɗime, ta ji duk duniya ba wanda take so sama da kai. Irin wannan ne za ka ga mutum ko da ya saki mace ta dinga bin malaman tsubbu so take ta dawo gidansa. Saboda haka maza a kiyaye wannan. Guri na huɗu shine gashin kanta. Haƙiƙa gashi yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen ya kai saƙo daga masoyi zuwa ga zuciyar masoyiyarsa. Yana da kyau ka riƙa shafa gashin matarka. Mata suna son haka. Idan muka harhaɗa waɗannan maganganun, za mu ga mafi yawan abin da aka fi ambata shine sumbata. Wani zai ce duk bayanan da na yi a yanzu ban ambaci sumbatar baki ba. Abin da ya sa ban ambace shi ba, in har za a yi sumbata a waɗannan guraren mace ta ruɗe, ta kamu da soyayyar mutum, to ya kuma bakinta. Babu shakka sumbatar baki yana da tasiri ƙwarai da gaske. Shi ne ma gurin da ya fi tasiri sama da komai. Duk wani guri da ɗa namiji zai taɓa a jikin mace zai ba ta sign na sha'awa ne kaɗai. Amma sumbatar baki yana haifar da tsananin soyayya, sannan kuma yana motsa matsananciyar sha'awa. Da haka yana da kyau namiji ya kula da sumbatar bakin matarsa. Ita kanta sumbata ɗin tana da ilimin yinta. Ba wai so ake ka kama bakin matarka ka riƙa zuƙa kamar wanda yake zuƙo jini ba, ai za ka iya ji mata rauni. A hankali za ka sumbaci bakin matarka, ka tsotsi leɓɓanta, ka zura harshenka a cikin bakinta, ka riƙa kaɗa harshenka a kan nata, ka kamo tsinin harshenta ka riƙa tsotsa, inda dama ka ɗan riƙa haɗa da ɗan ciza amma kaɗan, ka ɗan ciza harshen nata kaɗan, to za ka ga mace tana nema ta shiɗe. Waɗannan gurare huɗu da na ambata, goshin mace, shafa kumatunta, ainihin wato shafa gashin kanta, babu shakka waɗannan guraren suna da matuƙar tasiri. Na manta ban ambaci na huɗun ba, wanda shine na farko, riƙe tafin hannunta. Yana da kyau maza su kula da wannan. Wajibi ne mu nuna wa matayenmu soyayya, mu ja su a jika, mu kuma san irin salon mu'amalar da za mu riƙa yi da su wacce suke buƙata. Domin akan samu bambanci daga wata macen zuwa wata. Akwai macen da ita a duk duniya ba abin da take buƙata sama da a rungume ta, tana so ta ji ƙirjinta ya haɗe da ƙirjin mijinta. Wata kuma ba wannan ba ne ya fi damunta, ita so take ta ji an sumbace ta. Duk abin da mijinta zai mata ba zai motsa mata sha'awa ba sai ya sumbaci bakinta. Wata kuma ba wannan ba ne, wata kalamai masu daɗi, sai an mata kalamai masu daɗi sai ta ji sha'awarta ta motsa, sai ta ji soyayyar miji ta kawo a zuciyarta. Wata kuma tana so miji ya mata raɗa ne. To kai miji, kai ka san irin kalaman da ya dace kai wa mace, kuma kai ka san irin duk abin da in ka wa abubuwa da yawa za ka gwada. Domin akwai abin da tana so ba za ta iya fitowa ta gaya maka ba. Ba za ta iya fitowa ta gaya ma ba, amma kai lokacin da kake mu'amalar auratayya da ita, ka riƙa haddacewa wani abu ne idan ka mata take ruɗewa, to ka haddace wannan abun. Sai dai akwai sharaɗi guda ɗaya. Duk abin da ka fahimci matarka ta fi so, Kar ka riƙa yawan yi mata shi, saboda ɗabi'ar ɗan adam ce, ko da yana son abu in aka fiye masa to sai ya dawo ya daina son abu. Da haka ya zama abin yana da tsada, jefi jefi, ba kowane lokaci za a yi mata.